Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta sam sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Alhaji, ni fa ina da saƙo da zan isar maka shi da kai. Ka san bikin ƙanwata ya kusa. Ina so za a siya mata kujeru da katakwaye.
Abin da yaro ya tsinci abu. To a nan Daura ma fa akwai Dubai.
Da gaske?
Ke dai biyo ni ki sha kallo.
Akwai nan shagon a Daura?
Kalamu wahid kenan. Kin ga nan ɓangaren kayan kicin kenan. Nan nan ɓangaren kuma ɓangaren kujeru ne mu je mana.
Lallai akwai kaya a gidan Buhari.
Ni ai ba ƙaramin mamaki ba. Komai ku ce Dubai, komai ku ce Dubai. To yanzu dai, to yanzu dai ga Dubai.
A'a, ni ai canji ya kama ni a nan. Gaskiya ne, na tabbatar da cewa Muna lale marhaban da baƙinmu da 'yan gida masu buƙatar kayanmu da suka haɗa da kayan ɗakin mata, electronics, zannuwan gado da labulaye, kuloli da jug, kai gabaki ɗaya kayan amfanin gida. Muna ƙofar Wambai a cikin garin Daura. Za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 65 00 02 18, ko kuma ku same mu a lambar waya kamar haka: 080 67 64 08 62. Sai kun zo.
Kalan wahid kenan. Kuna gaba, saura na bayan.
Matar nan ta matsa min kullum sai fitina.
To, haka kuma kika koma?
Bari ke dai Shafa'atu.
Kin zama wata solo biyo?
To, ya zan yi ne Shafa'atu? Matar fitina kullum fitina, daga faɗa sai tashin hankali.
Yanzu zai matso ki ji.
A a a a a a don Allah.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne aminiyata, shi yasa nake son ki ina ƙaunar ki. Zan raba yin haka in dai hanya mai ɓullewa ce.
Ke ma kin san ai ba zan baki shawaran banza ba. Ki amfani da shi zaki ga nasara.
To shi kenan ƙawata.
Kada ki manta abin da na gaya miki ki yi. Amma yanzu bara in tashi zan biya zan je an san ɗinki. Idan na dawo mai magana.
To shi kenan Shafa'atu. Na gode. Ki gaida gida.
Gida ya ji.
Allah ya kiyaye.
Ke, kina ina? Da Allah ki tashi ki maza ki shiga kicin ki dan dafa min indomi. Ki dan saka tarugu a ciki.
A matsayin ki nawa? Ke yadda kike a gidan nan ni ma fa haka nake a gidan nan. Ba a fi ni tsumma ba za a kaɗa min kwarkwatar kai ba.
Ok, haka kika ce? To mu zuba mu gani.
Shege ka fasa.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci.
Salamu alaikum. Mallam.
Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci.
Wallahi alhamdulillah malam, gida lafiya wallahi. Wallahi lafiya lau.
Ita zuciya kullum tana so ta san sassauci.
Kaga fitowa ta kenan wallahi, na zauna ne a zakar zan fita.
Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Wallahi tallahi fitowa ta kenan na zauna ne a zakar zan fita mallam. Fitowa kenan sai na ji an mun waya. Eh, ta'aziyar Jidda Almu, wallahi ka san ta rasu. Wallahi yanzu nan aka yi mun waya take gaya mu. Fitowa ta kenan wallahi zan je. Ka san tare suke aikin haji da mahaifina. Mutuniyar arziki, mutuniyar kirki, matan nan ba ta sawa, ba ta cirewa, ba ruwanta. Allah ya sa ta sa, Allah ya sa ta huta. Ya ji kanta da rahama. Allah ya ba ta gidan aljanna. In ta mu ta zo mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. To me rayuwar ma gashi rayuwar ai gara mutum ma ya zama baka da wani tension a wannan ɗinka. Allah na tuba. Wanda suka bata su ba sa kan hanya, Allah kada da su kan hanya. Mu dai Allah ya ganar da mu, Allah ya shirye mu. Wallahi Allah ya shirye mu yanzu. Billahi lazi yanzu ta ba sigari ba na son kwarin ta ma ba na so. Ballantana ma in sha. Su wiwi kuma su kai ka san su gulafa su kodin waye waye. Kai ka san ayan hawa tuntuni ba na layin su. Na ai yanzu in gaya ma yanzu ma so nake in yi alwala in yi walha sannan in tafi. Bayan kuwa to me za ka yi? Allah na tuba, duniyar nawa take yanzu nan za a ce kai ne yanzu ba yanzu gashi nan Allah ya baiwa Allah na rasuwa. To me duniyar? In ci gaba da mahaifi na addu'a kawai ba matsala. Allah ya ƙara shirya mu. Wanda suka bar kan hanya Allah ya shirye su. Mu dai Allah ya ganar da mu. Wallahi mun gane gaskiya. Wallahi wanda suka bar kan hanya Allah ka shirye su. Na gode, ba matsala. Za ka je can amma kai ma ko? Oke, to ma haɗa can? To ba matsala, ba matsala insha Allah. Ba matsala. Akwai sauka ma da za a yi satin da ya wuce na ta Aisha, ba ta gaya ma ba?
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato ta kan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Wallahi fa ƙawata ke dai bari kin gani ma ya Ahmad ya min kitso ba ki ji ba nan yadda yake min zafi ba. Abin ya ɗan kama kin san gidansu da yara dama ana kitso ga yara. Wallahi fa. Ai to ba dole ba. Ai dole ne dama.
A banza kawai kirari gidan kurma.
Wallahi. Wallahi kwa.
Tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Wallahi ka ji ni shiru, insha Allah dai yanzu zan fito ni ma. Na gama wanka yanzu, na yi wanka na ɗan shirya. Na abin da nake ɗan jira, ka san sai an ɗan saita gidan ba. Wallahi tallahi. Haba. To ai kai da baka da kowa? Ni fa biyu gari ne.
Ni ma bari in ɗauko kayan kitso.
Wallahi.
Sai ka min kitso kamar yadda ka mata.
Zan kira ka, zan kira ka. Ki kashe.
Ca ne ni ma bari na ɗauko kayan kitson ka min kitso kamar yadda ka mata.
Ni kuwa me haɗa ni da kitso ko kin samu taɓa hankali ne?
Ka dalla yi man shiru. Wallahi kai ba adali ba ne Ahmad. Me ya sanya kai mata kitso ni ba za ka yi mani ba?
Ni kike gama?
Dama can ka iya kitso ba za ka yi man ba ne ba ka sani ba?
Ni kike faɗa ma haka? Ni kike faɗa ma haka?
An faɗa maka.
Kin kyauta.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Da Allah Hajiya ki bari. Magana aure ma a barta. Dan ni ban ga wata aminta ba tsakaninmu. In ɗauki ɗiyata in baki ki je ki ba ɗanki a rinka mata wulaƙanci bayan na san cikin hatsin akwai tsakuwa. Haba da Allah. Haba Hajiya. Da Allah magana aure kawai a barta.
Ya sa wani kuka.
Ke abu dakata, dakata, rufe mun baki ka in ƙara jin wannan magana ta fito daga bakinki.
Saboda
Wai ni za ki dubi tsabar idona, ki ce mun wai kin san cikin hatsin da tsakuwa, Allah sarki, to kada ki manta.
Ba kyau mutum
Ni da ke duk kanwa guda ce.
Afwan. Dan Allah ku yi haƙuri, hakan bai kamata ba.
Kanwar duka ja ce kuma jirgi guda ya yayo mu. Kar ki ƙara gaya min wannan magana, idan kuwa ba haka ba zan shiga cikin garin Yamai in fasa kwan duk Yamai ta ɗauka.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah, bai kamata ba.
Kin ji na gaya miki be careful.
Wannan ba girman ku ba.
To ai kin daɗe baki je ba.
Ku yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri.
Ki hanzarta, kin daɗe baki je ba garin Yamai kika fasa kwan.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wannan abu ba girman ku ba ne ba. Ku tsaya a yi fahimta, a yi magana ta fahimta.
Menene abin nan? In za a fa ake sautin an dawo sai dai a ansa hajiya.
Ku yi haƙuri dan Allah.
Kar fa ki manta.
Kun wuce waɗannan abubuwa. Shirin sheɗan ne, ku yi haƙuri dan Allah.
Ba ki jin abin da wannan mata take gaya min?
Afuwan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Hajiya, ki yi haƙuri, kin wuce waɗannan abubuwa. Ku yi haƙuri, rage fahimta ne.
To an ban da auren kaddara, me zai sa ma Bishir ya zo ya aure ki?
Yi haƙuri Hajiya, Hajiya, yi afuwan, ki yi haƙuri, ku tsaya a fahimci juna.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai.
Tofina, na ji maganganunki, amma ya kamata ki sani cewa a wannan zamanin duk macen da ta samu namiji dole sai ta riƙe abubuwa uku zuwa huɗu. Na ɗaya haƙuri, ɓoye sirri da kuma godiyar Allah. Yin uzuri da kyakkyawan zato ga abokin zama. Don haka ki haƙuri, ki sha kan iyayenki mu koma tare. Yanzu don Allah menene ribar ki? Kina ƙoƙarin ɓata zumuncin da aka gina shi shekara 50.
Wallahi ni zaman auren ne a takure nake yin shi. Kullum ina gida ba ni da inda zan je. Kamar yar kaso.
Sorry, ki haƙuri. Ni zan sama miki aiki a private school idan kina buƙata. Kuma insha Allah zan haɗa ki da ƙawaye na mutanen kirki. Amma wallahi yayi bai ci amana ta ba. Idan da matsala ai ba za ki ganni a nan ba.
Haka ne. To shikenan Mabel. Merci beaucoup.
To insha Allah.
Na gode sosai.
To insha Allah.
Assalamu alaikum, my love. Ya aiki, ya ƙoƙari, ya zaman gida. Da fatan dai ki dora mana abinci kin gama, ki zubo mu ci.
Ban yi ba.
Me dalilin da yasa baki dora girki ba? Me yasa baki mana girki ba kuma kina gida kina off a ce baki mana girki ba, me dalili?
To ai daman ba inda aka ce lalle sai na yi girki.
Sai ke zauna a gida, ba matsala.
Ai daman da aiki na aka gani.
Ok, to ko abaki da shi ne?
Yadda ka ga ya dace.
Shikenan.
Ne ma yake ki sa in makara. Ki yi haƙuri fa, ni zaman nan ba zama zan ba, dole kasuwa zan tafi. Ɗauko mun hula mana Allah. An shiga ɗaki, an daɗe a ɗakin nan, amma so ake sai na bi na sake koma ɗakin nan. Su Allah zai mana komai.
A'a mai gida, masha Allah, ka yi kyau.
Allah. Da sauran har yanzu.
A mai gida, saura ko tuwon safe. Masha Allah. Ni dai yanzu kaga abin da nake so da kai. Ka bani ₦10,000, ina so zan yi wasu buƙatu da su. Kuma sannan ka sa a kawo mana kaji a yi musu saran doya. Sannan kuma idan baka manta ba na gaya maka bana cin shinkafa sai da isassen ganye. Ina so a kawo mini green beans da salad da cucumber. A yi ƙoƙarin wannan.
Su kajin a daddatsa su.
A daddatsa su. A musu saran doya.
Tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura
Haka za a yi.
Dama ai na maka bayani.
Eh, a kin yi bayani dama da kika ce a daddatsa kajin, to shi nake ganin abu gashi dai ko kwana 7 biki ba ni za a fara daddatsa ni, amma ba komai.
Eh to ai yanzu ne lokacin a yi ɗin. In ba a fara ba yanzu mai gida, to gaba kenan ba za a yi ba. Ko ba haka ba?
Wato Allah yake kina son ganye.
A ni ina so in ci ganye gaskiya saboda amfanin shi.
Allah ya haɗa ki da Andros. To shikenan, sai na dawo.
To a da lafiya, Allah ya kiyaye.
Kika ce kina son ganye sosai.
Ina son ganye, ai na maka bayani mai gida. An yi ta magana akan ganye ana maimaita. Sannan ka sa a kawo kajin nan fa.
To.
Tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Allah ya kiyaye.
Kaga shi yasa na ce ka shigo daga cikin yi magana.
Ma kin ga kyautuwa ta yi a ce mun tsaya daga waje.
To menene gani na ni da kai fa ubanmu ɗaya.
To amma ai shi mijinki bai san ni ba.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura
Kai malam, kar ka kashe min shi don Allah.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo.
Salamu alaikum.
Kai ma uban me kake leke? In halin ku ɗaya, kai ma in zo gama da kai.
Hello? Alhaji? Eh, wallahi gaskiya ne. Yaya ya haukace. To, bari in kira sa insha Allah.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Wurin yau da kullum.
Amin ya rabbal alamin gidan al'amari. Wallahi.
Sannan Alhaji, sannu da dawo.
Hajiya, me ya kawo ki gidan kuma yanzu?
Eh, na zo ne kan maganar ƴata. A daidaita a yi sulhu.
To a daidaita a baki ɗiyar ki tafi?
Eh, haka.
Shine kika zo ki tafi da ɗiyarki?
Eh,
Ba possible, ina zuwa.
Ko dai ku tashi dai ku tafi dai, ku fita daga nan gurin, na san halin shi. Da sa ran yayi abu gida kuma daga baya ya zo yayi da na sani yayi nadama. Ku shiga gida na mai kallo nan gidanmu.
Ba Hajiya, wannan zance zaki zo da shi bawan Allah nan ya ce mana.
Ku je. Haba dan Allah, a gida mai gida me ke sai ma ya same ka. Mene ne wannan?
Ba za ta yi da ɗiyarta ba. Da ta tsaya ta tafi da ɗiyarta ai.
Ba. Haba dan Allah. Gida mai gida ka rinka sa haƙuri, ka rinka shan ruwan sanyi, zuciyarka tana sanyi.
Tsananin takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
A'a. Inna lillahi wa inna
Bi shi hankali fa, ku bi shi hankali. Bi shi hankali mana.
A'a, kai.
Sannu, Allah sauƙi. Allah baka lafiya.
Ni fa wallahi na fi ku lafiya fa.
Mun sani, mun sani.
Mukutar.
Allah sauƙi. Allah baka lafiya.
Ka munafince ni.
Daure mu.
Kuma ka zo a ɗaure ka da ni, a ɗaure ni da kai.
Allah baka lafiya.
A kai da gidan mahaukata na.
Allah sauƙi.
Eh.
Dakta, ka ji fa ko? Ka gani ko?
Na gani.
Kai. Yawwa. Subhanallah.
Allah ya ji ƙanshi.
Wai Suleiman Kasim dan uwanki?
Kai. La ilaha illallah.
Ayyo Allah sarki, Allah ji kanshi. Allah ba shi lafiya shi kuma. Dakta, kana dai gani ko? Me ya kamata? Wannan ya kamata a san matakin da za a ɗauka.
Wannan Ya tabbata dai Rashin lafiya.
Na.
Yanzu kama shi a tashi a mota. Mu kai shi psychiatric.
Okay.
Sai mu bincike lafiyarsa.
To.
Yanzu ka gane kama kafarsa.
Na. Dalla, malam dan Sannu Alhaji, Allah baka Allah baka lafiya.
Mutare shikenan ba komai. Wannan munafinci. Sama zan dawo ni ga matan da na ban maka. Sai ka hada.
Allah sauƙi. Ba komai.
Sai mun dawo madam.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Hello, Shafa? Wa ya kashe ta? Mariya kishin ta kashe ta? Bara in kira mutanenmu yanzu. Hello, gangara? Ka kira min Ka'ilu. Ina ya kasai? Ku fito yau jihadi ya samu. Akwai aiki, jihadi ya samu, za a yi shi yanzu wallahi. Wayahu! Kutubar durin uwa. Yahu! Yar uba.
Ina za ki je biki shara da wanke-wanke ba?
Wallahi kan gidan aiki na ga lokaci yanzu har na makara wallahi.
Kina nufin shara da wanke-wanken ba za ki yi ba ni zan yi?
Afwan, ki haƙuri. Wallahi lokaci ya ce.
Nufin yadda wahala ta kashe uwarki ni ma kina so ta kashe ni ne?
Allah ya
To gaskiya ba zai yi ba, in za ki tsaya ke agogo sarkin aiki ko to sai kin yi shara da wanke-wanke sannan za ki tafi. Yanzu kina nufin naman nan ma da na wanke ba za ki tsaya ki kula da shi ki yi aikin shi ba? Taɓe jan. Ai ko kin da wallahi ba za ki ci abincin nan ba. Wallahi ba za ki.
Gashi ka je ko shi ma daga sama ba akwai. Wallahi.
Yawwa.
Ina magina, 'yan kwangila da masu sayen daidai, sauƙi ya samu. Ku garzayo unguwar Madina kusa da Police Children's School Daura. Bravo Blocks mun shirya faranta maku da Blocks Mahadi Kature. Muna da motocin kai maku da tifofi don kai maku ƙasa, yashi, tsakuwa da dai sauransu. Ko ku kira namban waya kamar haka 080 36 70 25 99 ko kuma ku kira 081 03 40 52 08. Sai kun zo.
Salamu alaikum. Wannan shine kiran motar mu. Muna ayyuka da shi kala daban-daban haka. Muna iya ɗaukar transformer, muna iya ɗaukar kwantina mu ɗaga ta a sa mata fakin. Yawwa, muna iya sauke injin mota mu maida shi mu ɗora. Kuma muna iya aikin kwal da shi. Kuma mu Bravo aikinmu mai sauƙi ne. Yashi, ƙasa, kankara, kayan gini, duk irin wanda kake buƙata za mu kai ma shi cikin sauƙi. Kuma mu ɗauko ma mai kyau wanda kake buƙata. Kai kanka sai ka yaba har ka ba wani labari insha Allah.
Lallai shago ya. Wai dama ne kake gaya mu.
Wasa ka ɗauki abu. Amma ina faɗa maka in dai Rico Supermarket to babu kamar su. Maganar kayan provision to an zo maka ba. Ka dai gani da idan.
Kuma komai kake nema a nan ka samu.
Me idan kai gane maka?
Kana buƙatar yin provision ko wata sayayya ta buƙatun gida na yau da kullum? Maza garzayo Rico Supermarket. Mun tanadi kaya masu aminci da sauƙin farashi. Adireshinmu da ke ƙofar kudu ko ƙofar Sarki Musa, ko branch ɗinmu da ke ƙofar shiga tashar kudu. Don ƙarin bayani tuntuɓe mu a kan lambobin waya kamar haka: 070 38 36 32 10, 081 46 75 37 98, ko kuma ka same mu a kan wannan lambar wayar 070 63 25 00 17, 080 68 58 68 03. Mun gode, sai kun zo.
A Wisdom Media mun ƙware wajen special video coverage, event, biki ko suna da sauran tarukan biki har ma da na sarauta. Za mu gyara muku hoton ku fes, sauti murya zai fito rangadadau. Sa'an nan ba mun ce sai kun ba mu ayyukanku ga baki ɗaya a lokaci guda ba. A'a, ɗaya ne, biyu ne, za mu karɓi aiki, za mu gyara muku mai muku aiki mai kyau. Mu dai burinmu mu faranta muku.
Muna muku hotuna na biki da kuma printing na kalanda, sannan da hotuna da jikkuna da riguna da memo da invitation da dai sauransu. Ɗaukar nauyin waƙoƙi na shagulgulan bikinku daga mawaƙan mana industry ko manyan mawaƙa ko matsakaita. Iya kuɗinka, iya shagalinka.
Wisdom Media, we are the same but not equal.